Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka kuma cikin wannan shiri namu. A shirinmu na yau za mu ɗora muku da bayani ne akan abubuwan da suka shafi crypto, na hanyoyin da za ka bi domin ka tantance crypto, ka yi fundamental analysis kenan. A shirinmu na baya kusan shirin da muka kawo muku kenan. A shirinmu na yanzu kuma za mu kawo muku website ɗin da za ku yi amfani da su domin a gane duk waɗannan abubuwa da muka lissafa muku a bidiyo ɗinmu na baya. Na farko akwai messari.io, wanda idan kana neman wani ɓoyayyen gem ko kuma project na gaba, to wannan ita ce hanya mai sauƙi za ka iya amfani da shi domin gano waɗannan abubuwa. Domin Messari ita ce babbar manhaja da za ka iya amfani da ita gurin tantance project, kuma na san ba za ka taɓa ganin kamar ta ba. Da tantancewa za ka iya zaɓar filter kamar market capitalization, volume, liquid supply, active addresses, on-chain indicators kamar Reddit subscribers da kuma sauransu. Bayan haka Messari sun tanadi research articles wanda za su taimaka muku gurin searching duk wani project da kuke nema. Don haka idan za ka yi fundamental analysis, ina shawarta ka domin sauƙaƙawa kanka ka amfani da wannan manhaja. Na san cewa duba cryptos yana da matuƙar wahala, domin a waɗanda za ka duba na san 90% za ka ga cewa duk ba masu kyau ba ne ba. To amma sai ka yi wannan duban, ka yi analysis ɗin nan tukunna, sannan za ka gane shin wanne ne ya kamata ka ɗauka kuma wanne ne ya kamata ka dakatar. Saɓanin idan a ce duka ɗauka kai ka ce bari ka gwaggwada, to za ka yi asarar kuɗinka ne sosai da sosai, kuma ƙarshe ma kuɗin naka ba zai isa a ce kowane project a ce za ka ɗauka ka gwada ba. Maybe wanda kai idan ka ya nuna maka cewa wannan mai kyau ne shine kuma mara kyan, wanda in ka ɗauka ka zuba kuɗinka gaba ɗaya za ka yi asara ne. Za ka iya yin wannan a matsayin community created screener, domin akwai categories da yawa a nan. Daga rabe-raben project ɗin har zuwa portfolio da kuma assets ɗin da managers suka mallaka. Sannan kuma za ka yi amfani da ita domin lura da yanayin abin da aka yi investing a cikin project, domin ka gane inda shi project ɗin ya dosa. Da wannan za ka iya duba popular names Coinbase da Alameda Research. Idan kuma game project kake nema ko metaverse, to shi ma duk akwai filters ɗin da suka dace da abin da za ka nema. Na biyu akwai Lunar Crush, shi kuma wanda shi ne ya fi dacewa idan mutum zai nemi wasu bayanai da suka shafi cryptocurrency a kafafen sadarwa. Shi dai yana amfani ne da artificial intelligence, machine learning da kuma duk wasu hanyoyi domin tattaro duk wasu bayanai da suka shafi cryptocurrency a duk inda suke, matuƙar a kafafen sadarwa ne. Wannan ya haɗa da social activity, Twitter activity, Reddit activity, shahararren link, news activities da kuma Google search volume. Waɗannan bayanan ake haɗawa a samar da social media sentiments ga project da yawa. Na uku kuma akwai Nansen.ai, shi kuma ana amfani da shi ne wajen analysis na blockchain inda za a zuba kuɗi. Domin za ka iya ganin inda ake zuba kuɗi, wato kai tracking ɗinsa inda a cikin kana amfani da shi wannan Nansen ɗin. Investors da yawa suna amfani da ita gurin duba damammaki na samun kuɗi a crypto. Kuma ita Nansen tana tracking miliyoyin wallets tare da duba duk wani asset da ake zuba kuɗi ko aka zuba kuɗi a kai. Kuma ita wannan Nansen ɗin za ka iya saita real time alert a dashboard ɗinka. Wannan website ɗin za ta matuƙar taimaka maka inda har kana gudanar da fundamental analysis. Na huɗu kuma akwai Glassnode, shi kuma ana amfani da shi ne domin analyzing on-chain tool wanda ake amfani da shi wajen fundamental analysis. Idan ya kasance kasuwar crypto ta yi ƙasa, ganin active wallet addresses hakan zai iya sawa kuzarinka ya dawo, maybe in hankalinka ya tashi har ma ka samu ka yi bacci da daddare.
Bayanan Glassnode shi yana fitar da metrics, sannan yana supporting projects da yawa, ciki har da sanannun coins irin su Bitcoin, Ethereum, Binance Coin, sannan da su DeFi. Matsalar dai kawai ba zai maka amfani ba in dai baka san me zaka nemo ba, ko kuma baka san yadda zaka yi interpreting a metrics da charts ba. Da haka ne nake gabatar muku da weekly on-chain analysis wanda za mu gabatar a shirye-shiryenmu masu zuwa in har kun ci gaba da bibiyar mu. Sannan na biyar, wanda kuma shine na ƙarshe insha Allah, akwai CoinMarketCal. Shi ake nufi da cryptocurrency calendar, wanda zai dinga sanar da mu a duk lokacin da za a yi wani event ko wani event zai taking place da ya shafi cryptocurrency. Platform ɗin suna amfani da ƙwararru cikin harkar crypto, ko kuma in ce masana crypto, gurin ba su damar saka wani prediction lokacin da ake tunanin wani coin zai iya tashi. Idan ya kasance wannan lokacin da aka faɗa ko aka saka da gaske ne, to shi wannan zai samu positive score da yawa. Idan kuma ya kasance fake ne, to shine zaka ga ya samu negative score da yawa. Idan ka ji ana raɗe raɗin cewa wani coin zai tashi zuwa wani lokaci kaɗan, to za ka yi amfani da ita wannan CoinMarketCal ɗin domin duba wannan event ɗin. Ka duba ranar, za ka ga jerin cryptos ɗin da ake sa a ranar za su tashi. To sai ka duba ka ga ya yanayin positive score ɗinsa yake. Idan ya kasance da yawa, to kaga sai ka saka rai. Idan kuma ya kasance negative score ɗinsa ya fi yawa, to kaga nan sai ka fidda rai, sai ka manta da wannan dan kai ya saka ciwon kai. Duka duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu. Idan kun kasance kuna bibiyar mu ne a TikTok ko Facebook page ɗinmu ko kuma Instagram page ɗinmu, idan ba ku yi following ɗinmu ba, muna so ku danna mana following domin duk sanda muka sauke wani shiri ya zo gare ku. Idan kuma kuna following ɗinmu, to ku danna mana alamar like, sannan ku yi mana commenting, domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma idan mun yi kuskure a ciki shi ma a sanar da mu. Bayan nan kuma, idan ya kasance kuna kallon mu ne a YouTube kuma ba ku danna mana subscribe ba, muna so ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, inda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai shigo cikin wayarku. Idan kuma ya kasance kun yi mana subscribing, to kuna matuƙar ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma muna so ku ci gaba da ƙara mana ƙarfin gwiwa ta hanyar yi mana like da kuma ba mu shawarwari ta hanyar comment. Hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai. Mun gode.